Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, oh, Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta Siga mariniyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
Ya haka yana zuwa?
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu. Da ke nake magana amma kuma kin yi shiru kin ƙyale ni.
Malam lafiya? Ka shigo mana haka.
Malam ka yi haƙuri da Allah, ina magana da matata ne, in na gama da ita zan juyo kanka.
Malam, wace ce matarka?
Ke mana Binta, ko za ki ce baki gane ni ba ne?
Binta kuma? Malam kan kaɗai kuwa? Wace ce Binta?
Binta baki gane ni ba ne? Ke ce matata, ko baki gane ni ba ne?
Kaga malam, bayan da za a yi ka je ka yi shaye-shayenka.
Malam da Allah ka yi shiru, na yi magana da kai ne ka je ka sa wani gilas ka zo kana gaigaya mutane magana. Na ce ka jira ni in gama da matata zan juyo kanka ya dai?
Nan kuma me yake faruwa?
To amma da ta yaya za a yi muna zaune da ni da matata kawai ka shigo ka ce wai kai ka zo?
Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne kamar?
Kawai wannan bawan Allah muna zaune ni da budurwata kawai ya zo ya shigo wai Binta wai matarsa, kuma gashi ta nuna ma kwata-kwata bata san shi ba.
Me yake faruwa ne?
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutumin.
Matarka kuma? Kamal, ya matarka za ce bata gane ka ba?
Ga ta a kai ba gane ta ba?
A to kai da ka san ni a iya hotunan aure na ganta, Kamal.
To Binta ce ga ta a zaune. Munir. Binta ce fa.
Kamal ka san.
Hello? Okay, wallahi mun fita da baby ne, ki bari zan kira ki. Aha.
Zo da Allah abokina, zo ka ci. Zo da Allah, zo mu yi magana da Allah. Ɗale su da Allah, rabu da su, zo mu. Zo mu je da Allah, rabu da su.
Ga shi dai, dan ƙarshe ma sai ya zo ya fara.
Wai Kamal me ke damun ka ne? Mun tawo daga ofis ba haka mun ɗinka na gani ba.
Munir, na gaya ma matata ce wannan.
Kamal, tun ɗazu abin da kake ta maimaitawa kenan, mata ta ce, mata ta ce. Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa Kamal.
Ni ban taɓa ganin Binta da wannan kayan, ban taɓa ganin ta sa wannan kayan ba. Amma dai kawai abin da na sani Binta ce na gani, wannan Binta ce.
Ka kaddara kama ce kawai. Ni gaba ɗaya yunwan da nake ji ma abincin har ya fita min daga rai.
Ko ma dai menene, ni matata ce na gani.
To tsaya da Allah kamar mu nemi mu kan mafita mana. Yanzu mu je gida a duba. Idan Binta ba ta gida sai mu yadda ita muka gani a nan wurin, amma idan Binta na gida ka kaddara kawai kamar ni ka gani.
Mu je kawai da yana mu je gidan da, amma na san ita ce wannan.
Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga.
Me mafita? Na san yanzu gida ya nufa, kuma idan ya riga ni na shiga uku. Ka yi shiru baka ce da ni komai ba.
To yanzu me kike son ce miki? Ni kaina yanzu babu wani tunani da ya zo min ƙwaƙwalwa.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin maɗi Binta. Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin maɗi Binta. Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin maɗi Binta. Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, Binta Siga, Binta, aikin maɗi Binta.
Bintu? Bintu? Binta! Na gaya ma Binta ce. Binta ce muka gani a gurin nan. Gashi dan na zagaye gidan nan bata nan.
Amma me yasa Binta da aurenta za ta fita je wurin wani ƙato?
Yanzu kawai abin da ya kamata ko ma ya kamata mu yi, shi wancan saurayin nata in fara kashe shi tukunna. Idan na kashe shi sai in sai ita kuma wani hukunci zan ɗauka akan ta.
A'a Kamal, kar ka gaggawan ɗaukar hukunci a hannunka. Ka tsaya mu komai a hankali.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi? Kaga wayanta ne.
Wayarta kuma? To ina ga tana cikin gidan nan kenan. Ina ne baka duba ba a gidan nan?
Binta Siga, Binta Siga, Binta.
Lafiya dai na ka dawo yanzu?
Ka gani ko Kamal? Ya kamata zuciyanka ta rinka zarga ma kyawawan abu.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya.
Me yake faruwa ne?
Ba komai amarya. Suna na Manar. Ni abokin Kamal ne na ɓangaren kasuwancinsa. Ya daɗe yana cewa zai kawo ni mu gaisa da ke. Allah bai hukunta ba sai yau Allah ya mun. Gashi mun zo na ganki.
Allah sarki, to san da zuwa. Na ji daɗi sosai ko wallahi. Gashi kun zo a daidai lokacin da na kammala girki.
Kin yi ne? Kin yi girki kika ce?
Eh mana, to me na kaɗuwa?
Babu, babu.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike.
Zauna.
Ciki da gaskiya kuka tsoronsa yake.
Kai, wannan abinci ya kai matukan daɗi. Amarya, bacin kar a ce ne santi. Da zan ce ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba.
Ni fa kar ka fasa min kai.
A'a, ba fasa kai bane, ni al'ada na ne. Ba na yaban abin da bai cancanta ba. Ko ba ka bane kamar?
Haka ne, haka ne.
An kiji na yaba abu ya kai yabe shi, ki girki ya daɗi kuma dole a yaba. Abincin yayi.
Amma wai me yake faruwa ne diya? Na fahimci tun da ka shigo gidan nan kake tunani ko akwai abin da yake damun ka.
Ba komai, kawai wani lissafi ne ke ɗan nema ya ɗan gula mun ƙwaƙwalwa.
Lissafi kuma? To ai kamata ya ce lissafi iya ofis ya tsaya, idan ka dawo gida lokaci na ne.
Tana da gaskiya kamar. Yanzu da mun zo gida ai natsuwa kawai za ka yi mu ci abincin nan kamar ce da maganar lissafin nan. Mun koma ofis sai mu koma daga yadda aka tsaya.
Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin.
Kamar wannan lamari ai ba a cewa komai, abu ya yi kyau. A'a, amarya, kai, na fa gode, na jima ban ci abinci irin yau ba. Wannan girki yayi, na gode da girki.
To ni na godiya, ai mu ne da godiya, mu da aka kawo ziyara musamman.
A wannan ziyara ai ba da jimawa zan kawo, zan ƙara kawo irinsa saboda wannan abinci na musamman ne. Gaskiya ne.
My dear, ka dawo lafiya, ka kula da
To, sai wani lokaci amarya. Na gode. Yawa. Sabon mai gadi.
Yes, sir.
Sabon mai gadi.
Allah ya ƙara girma.
A'a.
Allah ya raba mu da 'yan sari.
Mutumin mutumin.
Allah ya ƙara girma. Yau fa kayi kyau sosai ranka ya daɗe.
Allah.
Wallahi yau kayi kyau.
Zo kansa.
Ƙara lafiya.
Eh.
Ai kaga yau ta fi jiya kenan.
Eh.
Amma sai mu ranka ya daɗe.
Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin fa maɗi binta.
Amarya kike kallo na? To. Amarya gani. Ba an gaya miki amarya. Idan ɗan mutum kike so a sato miki a unguwan nan, wallahi zan sato miki shi. A'a, ranka ya daɗe ba zai san abin da yake fa. Kina fa da ɗan kyau wallahi.
Binta siga binta, binta siga binta aikin fa maɗi binta. Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin fa maɗi binta.
Allah na gode ma da ka rufa mu wannan asiri. Naro escape. Kai, yau da an kama ni da Lawal ai da Allah kaɗai san abin da zai faru.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jiƙe. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta siga.
Hello ƙawata Safiya. Binta ce. Na san cewa idan na kira ki da wayata ba lalle ne ki amsa ba.
Ai ko yau din ma da na san ke ce da ba zan amsa ba.
Kina ina dan Allah?
Na fito zan je bus stop, zan je wurin makeover.
Yauwa ƙawata. Dan Allah Safiya, wani taimako nake so ki min yanzun nan.
Aikin kenan.
Girki nake so ki je gida ki min.
To, ke kuma kina ina da zan je in maki girki?
Wallahi kin ga mun fita da mutumin ne kuma na tabbata cewa ba za mu dawo yanzu ba.
Kina nufin kin fita ke da Lawan? Garin ya hakan ya faru? Ai ni na zata kun manta da juna gabaki ɗaya.
Ke dai kawai zan baki labari daga baya.
To shikenan shikenan, ba damuwa.
Dan Allah ki je ki min girki mai daɗi. Baki da matsala da mai gadi. Kina cewa ni na aiko ki zai buɗe miki ƙofa.
Kin mayar da ni kendir ko?
Na ƙona kaina na haskaka ki ko?
Yauwa dan Allah.
Binta siga, binta, binta siga, binta.
Kina tunanin ya gamsu da cewar ba ke ya gani gidan abinci ba?
Eh to, har yanzu akwai rudani a cikin kwakwalwarsa, amma a 80% shirinmu ya yi nasara a kwakwalwarsa.
Ai ban taɓa tsammanin za mu yi nasara ko na kashi 30 a cikin 100 ba.
Ke dai bari Safiya, wallahi sai yanzu zuciyata ta rage bugun uku uku ukun da take yi.
Gobe ma kya ƙara.
Kamal?
Binta siga, oh, Binta siga.
Gaskiya kowace ce wannan yarinyar kamar tasu da Binta ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Kai wannan ko su yan biyan ma ai sai dai haka. Saboda kamar ta yi yawa. Ina cikin confuse.
Kamar abin da nake so da kai, ka mance da maganan wannan yarinya. Sau za ta iya shiga maka da rudani akan zamantakewar rayuwar aurenka da matanka. Yarinyar nan ma ba mamaki shedaniya ce. Ka san fa aure ibada ne kamar. Shedanu duk yanda za a yi a shiga tsakanin al'amarin aure za su iya yi. A shawarce kawai ka mance da maganar yarinyar nan, ba ita ba gani ba.
To ai ji nake kama a mafarki. Ji nake kamar ba ni ba ne ba ma wallahi.
Haka ne, yarinyar sun yi kama, amma ai iyayen da muka je muka iske Binta a gida da aikin da take ya isa ya cire matan ta ba, ba ita bace. Ka kaddara a ranka kawai sharrin shedan ne yake kama wasu wasu ya zuciyarka. Kamar ce da wannan magana kawai.
Kana da gaskiya. Amma dai abin da mamaki.
Binta siga, Binta siga, Binta siga.
Yau ma lissafin bare bare zan wa kuɗin nan. Tire, indi, yaku, tiye, u, yasku, araku, tasku, a kuna kuɗi masu gidan rana. In dai magana ake akan kuɗi, zunzurutun tsabagen fararen balamomin tinkiyoyin kuɗaɗe, to ni fa zan iya sadaukar da duk wani farin ciki na akan ƙarfe. Abubuwan da ba zan iya ba akan kuɗi a ƙididdige suke. Ni da tunda sun ƙarasa dai yayi. Ni fa akan zunzurutun tsabagen tsurar tsagwaron kuɗi, balamomin tinkiyoyin fararen jakunkuna biyar biyar, to zan iya yin komai. Abinda ba zan iya ba a ƙididdige suke. Su ma abinda ba zan iya ba ne akan kuɗi ina ga bai wuce ɗaya ba ko biyu. Wallahi gyatuma ta kaɗai zan iya ɗaga ƙafa kan kuɗi. Su ce ba zan taɓa ba, ita ma saboda darajar naƙuda. Suna jin jiki a naƙudan nan, amma ba dan naƙuda ba. In dai dan goyo ne, abubuwan da ba zan iya ba akan kuɗi ƴan ƙididdigaggu ne. Su ma ba wani ba ne yawa ne da su ba. Ƙara ta sa sharaɗi da kasafin kuɗi na ƙasa da ƙasa. Yanzu ina linka irin wannan ya ƙarin aure.
Sabo, ina Binta?
Wai hajiyar gidan nan?
Eh, ita fa.
Dama ta fita ne? Ni dai tun daga nan da aka ɗaura auren taka kata tana amarya, ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba.
Kada fa na ji kuma kada na gani.
A kawar hajiya, ni fa ban gaya miki akan kuɗi za a iya tarawa za a yi wannan ɗin masallaci in zambaci mutane. Ni in zami. Ke akan kuɗi fa ba abin da ba zan iya ba. Kar ki ji komai, ki sa a ranki wannan al'amari ya tabbata. Ban ga fitar hajiya ba kuma ban ga shigar ta ba. Wannan shine abin da na sani.
Da kyau. Hello? Ƙawata, wannan mai gadin naki ɗan hannu ne. Wallahi. A'a, ke dai kar ki damu, kwantar da hankalinki. Gashi nan ni ma zan shiga daga ciki.
Dan ma ba gadin gidan karuwa ya ban ba. Da kin ga aiki da cika. Ni tsiya a Legas da Turanci ne bara baki sani ba. Akan kuɗi fa ni sai in billahi allazi ha shirya yaƙi in zambaci masu yaƙin akan kuɗi. Ai da hannu ai da ba mun ta. Wallahi da mun ta ba. Ina ƙara haɗa wannan. Ni na san gidan da zani. Kwanan magi zan je in tsaya.
Binta siga, binta, Binta siga, binta.
Yara. Allah tsare gaban ka, tsare bayan ka.
Sabo.
Sannu da zuwa.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, ai ina kan sarga. Ina jin hon ɗinka na ce ga mai gida nan na ruhuwa mu.
To ya gidan?
Lafiya kalau fa.
Lafiya, ba wani matsala.
Gida lafiya lau.
Masha Allah. Sai dai Sabo, na so in tambaye ka da Allah.
Hajiya bata je ko ina ba yau?
Wai Hajiya
Da rana nake nufin bata fita ba da rana yau, ta je ko wajen biki ko wani guri haka?
Wai Hajiya ta nan gidan? A ba inda ta je. Saboda ni abin ma har mamaki ike bani. Yanda na ga makota suna fitowa su zo su yi siyayya, su fito su yi abin su su yi waye, amma na ga ita Hajiya ba ta fita ko leƙwa fa nan ba ta yi. Mun ya ban mamaki. Ɗan kai daɗe.
Dama saba ina mata aure ina fita ko kuma yawo a hanya, ai ba zai yiwu ba.
Ai wannan daga kai ne. Ai in kaga an tsare mace a gida ta tsare, to mijin ne. In kaga an barta kamar jaka titi tana gallafiri, mijin ne. Yara na sai ta lawarinka.
Sabo sabo. To ba wannan ba abin da nake so ba. Duk da haka dai ba wai wani abu ne ba, amma ina so ka dan sa ido a gidan nan. Ka gane? Ka dan rinka duba me yake faruwa, especially akan ita Hajiya.
Wall eyes kenan. Ido na i zama iya contemplating don duk wani abu da yake movement a gida.
Eh, ban san me ake nufi da contemplating ba a turanci.
Turancin mu na manoma kenan.
Ido sosai a gidan ka rinka duba. Eh, ka dan rinka kula sosai.
Insha Allah. Muka yi rawar banza bare ta rasulu, ranka daɗe. Ni a banza ma ne sa ido bare an sa ni.
Eh, ka sa idon sosai.
Insha Allah.
Eh. Ga wannan. Wannan ba cikin albashinka ba ne ba. Eh, amma dai
Ya ga idan mage ga na baduku.
Daidai kenan.
Zaman karuwa a wuta zan yi, billahi lazi ina zuba ido. Allah gyara. Allah gyara.
Sabo.
Eh, Allah gyara. Ni ma fata nake Allah ya sa wata rana ko mai gidanmu in mutu in sayar in sai irin wannan. Dan ni na san ban da lafiyar da zan tara kuɗi in sai irin wannan. Wannan shi yake cewa 10 da 20 riras kenan. Ga wannan, ga wannan. Iko sai Allah. To ni an raban hankali ne nan gaba ɗaya. Nan 5 ce, nan kuma 10 ce. 10 da 20 ta haɗu, su sun jibgo, shi ya jibgo. Ko ya zan yi? Ce wannan daidai yake fadda bafulatan da aka ce ko aljanna ko garken shanu, kaga ba a yi masa adalci ba. Amma na san yadda zan yi, na san ta yadda zan sa ku in between, in sa ku a tsakiyar layi, in gane kowanne me ya kamata in masa. Da ƙauye na kyalitin yau da kin ga taku. Alƙur'an. Irin motar nan Allah ya kai tsohon mun siya. Alƙur'an ya tara gonaki da shanu. Sai dai kan ma ka siya baka iya ba, sai an koya maka.
Ta siga binta aikin maɗi binta. Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin maɗi binta. Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin maɗi binta. Binta siga binta, binta siga binta, binta siga binta aikin maɗi binta.
Bintu! Ba ta dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum, Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abin ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan muka ita ce kare a rayuwa.
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta fi tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko na tashi a tutar babu kenan.
Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
Za mu haɗa ta da aljanu ta
Movie this year, Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya matarka za ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi duk na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's mature not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana.
Ko ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni ma zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty there is no retreat.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama mu za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ne kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati.
Co-producer Aisar Ishak. Executive producer Official Ibrahim.
Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitarta ba kuma ni ban ga shigarta ba.
Ka ɗan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
Ba ni guri mu shiga ciki.
Me zaka a ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA An Fara, misalin ƙarfe 8 na dare.
Sai ki ya ratsa ƙashina da ɓargona da jijiyona da duk wata tsoka da take cikin jikina. A kowane lokaci zuciyata tana dawwama ne da tarin tunaninki. Sai ki ya mai da ni tamkar wani mahaukaci wanda hankalinsa ya tafiya shekaru masu ɗimbin yawa. Sanki ya ɗimatar da ni, sannan ya kafa sansani a cikin zuciyata.
Kurman baki. Bakin ciki da damuwa duka abu ɗaya ne, yana ƙasar sassa na cikin bil'adama. A ina aka je aka baro shi, a ina kuma za a zaunar da shi, menene laifinsa, baya iya ganewa ballantana ma isanar. Kurman baki.
Bacci ya ƙaurace wa idanuwa na.
Ina ƙaunar ki Safina, ina son rayuwa da ke, ina son kasancewa tare da ke Safina. Babu wani nishaɗi ko jin daɗi a cikin rayuwata don tsawon babu ke a cikinta. Sai dai amin addu'a. Zahirin gaskiya yanzu ba zan iya rabuwa da Safina ba, domin rabuwa da Safina tamkar rabuwa da numfashina ne, rabuwa da numfashina kuma tamkar rabuwa da rayuwata ne.
Ba ka da cikakken hankali.
Kawai tsananin ke ne na kamu da shi, sai dai amin addu'a Allah ya yi mu.
Yaro yaro ne.
Kurman baki, shin menene laifinsa? Ba a iya tantancewa tsakanin fari da baki. Illar idansa ta gane masa abin da ba zai iya jurewa ba. Kurman baki.
Ka manta da abubuwan da nake maka na alheri? Ki daina yawo a sararin ƙasa.
Ni da aiki na ka riga ka san na fi iyawa da bindiga wajen kashe mutum.
Haka nake so.
Aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa ba ƙarya ba ne.
Idan mata kama an yi wani abin nan, bindi ne ba. Ai alhajin Allah tun kun magani.
Labari da kuma tsarawa Abdullahi Hamza Sheikh Abi. Wanda ya shirya kuma Hamza Dogo Ɗan Dago.
Gaskiya ba zan iya shan maganin nan ba, domin cutata ba ta magani ba ce, ciwon da yake damuna na so ne.
Sai wani ƙara tabbatar cewa tabbarin hauka ne ke damun ka.
Ba ni da buƙatar wani cin abinci a wannan lokacin, ciki na tafi ya cika da soyayya.
Za mu fayyace ma komai.
Kurman baki. Kar ku manta ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Asasanta TV. A nan ne za ku riƙa ganin wannan ƙayataccen shiri mai suna Kurman Baki. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare. Asasanta TV, kar ku manta ku subscribe ku danna kararrawa. Kurman Baki. Ba da umarni Ibrahim Bala.
Daman tun ɗaza a nan jiran fitowar ka nake.
Wani abu na damun ka?
Na kashe Safana da hannu.
Ko ku samu hankali ku daure shi. Ku tabbatar da haka.
Kurman Baki.